Dukkan musulmi ya kiyaye su a lokacin da ya zo alwala. Na ɗaya shine Bismillahir Rahmanir Rahim. Ana so idan mutum ya zo yin alwala ya tabbatar ya ambaci sunan Allah. Na biyu, yin aswaki, sawa'un kafin alwalan ko lokacin da za ka yi alwalan. Abu na uku, mutum ya wanke hannayensa zuwa wuyar hannu, tafukan hannayensa, ya wanke su sau uku a farkon alwala. Abu na huɗu shine mutum ya tabbatar ya kai makura wajen kuskuren baki, sheƙa ruwa, facewa, duk waɗannan abubuwa mutum ya tabbatar ya yi su. Sannan abu na biyar, mutum ya cuccuɗa, musamman a cuccuɗa gashin gemu da makamantan wurin da ya kamata a cuccuɗa su. Abu na shida shine mutum ya gabatar da wanke kafansa ta dama akan ta hagu, wannan sunna ce. Sannan abu na bakwai, mutum ya tabbatar ya wanke fuskansa sau uku, haka hannayensa, haka kafafuwansa. Abu na gaba shine mutum ya tabbatar inda ake wanke su sau uku ya yi su, ya wanke su sau uku, saboda akwai wuraren da ake wankewa sau ɗaya, akwai wanda kuma ake yi sau uku. Abu na gaba shine mutum ya tabbatar ya yi addu'a wanda ya tabbata a cikin sunna, addu'o'i da suka tabbata a yayin alwala. Mutum ya yi addu'a da ake bayan an gama alwala. Da fatan mun gane.